Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar wannan gida, ina muku barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana nan cikin ƙoshin lafiya. To, insha Allah, kamar yadda Oga Game Changer zan ce, tunda da sunan Game Changer na gani. Afuwan, shi yasa rubuta suna yana da matuƙar amfani a WhatsApp, yanda za a san wanda ake magana da shi. A wannan gida dai, Arewa Crypto World, akwai ɗan uwa da ya tura signal na HBAR. Ina tunanin har na ɗan yi magana a kan shi, har takamaimai ma na yi bidiyo a kan wannan analysis ɗin. To, insha Allah, kamar yadda zan shiga kuma ɗan ƙara bayani a cikin shi kamar haka. To, yawwa. To, kamar yadda muke ganin market ɗin yadda yake tafiya, bari mu mayar da shi daily time frame. Sai mu juya wayanmu a daily time frame. Bari mu je 4 hour time frame. Kasantuwar screen ɗin nawa, chart ɗin yayi mai girma. To, mun yi magana akan wannan pair ɗin HBAR. Na tunanin da aka sako signal ɗin shi daga wannan wuri. Daga wannan wuri. To, kamar yadda na yi bayani, kamata ya a ce tun daga nan za a aka saki signal ɗin. Amma sai aka yi latti, kuma na ce idan market ɗin nan ya kawo 0.30, in ya taɓa wannan trend line ɗin kenan. Idan muka duba za mu ga mun samu, ina tunanin, first touch a nan, a saman nan muka samu second touch a nan. To, muna expecting ɗin shi ya ƙara zuwa ya taɓa layin. Duk in kai buying ɗin shi a ƙasa, na yi bayani, a nan zai kasance take profit ɗinka zai kasance. Duba da wasu za su yi tunanin ai market ɗin zai zo wannan resistance ɗin, su ce bari su sa take profit ɗinsu a nan. To, kamar yadda na yi magana akan take profit a daidai wannan wuraren, in muka duba za mu ga ya riga ya kawo, waɗanda suke ciki sun riga sun fita da yanzu. Waɗanda suka sa take profit ɗinsu a 0.30, 50, 20, 30, sun fita yanzu. In aka duba market ɗin da ya je hitting ɗin wuraren, sai ya dawo ƙasa. Ga wani bearish candle nan da ya yo ƙasa, wannan kuma ya koma, yanzu ana kan shi ne yanzu haka. To, me yasa? Bari mu je 1 hour time frame. Takamaimai wannan pair ɗin an riga an yi achieving ɗin target ɗin wannan signal ɗin. Ya riga ya kawo inda aka sa take profit. Waɗanda ma ba su fita daga cikin market ɗin ba, suna tunanin ko market ɗin zai yi hitting wani wuri. To, bari mu ɗan ja mai kuma wani analysis kuma a ƙasan nan mu ga. Bari mu ɗauko trend line ɗinmu.
Bari mu kawo shi daga ƙasan nan wuraren, mu ja shi daga nan. Daga nan nake magana, wannan wuraren za mu haɗa shi da wannan second touch, mu ga me zai bamu. In muka ja shi, za mu ga ya riga ya yi breaking. Sannan kuma yanda na yi magana na ce idan market ya riga ya zo yana tafiya ƙasa, yana tafiya, ya zo ya yi breaking, to sai ya koma ya je ya taɓa wannan trend line ɗin kafin ya dawo ya ci gaba da tafiyan shi ƙasa. To kamar yadda muka ja mai trend line haka, mun haɗa shi, mun samu first touch, mun samu second touch, mun samu third touch a wannan wuraren. Let's say bari mu je 30 minute time frame. To kamar yadda dai muke gani yanzu haka, mun samu first touch a wannan wurin, mun samu second touch, mun samu third touch. Market ɗin ya zo ya yi breaking ɗin trend line ɗin. Yanzu sai ya koma ya je retest. Retest ɗin zai zo, ya zo daidai da wannan trend line ɗin da muka ja na saman nan inda ya je ya taɓa. To yanzu abu mai wuya ne wannan pair ɗin ya ci gaba da tafiya sama a daidai wannan wuri, in dai ba wai wani abu zai sa ya breaking ɗin wannan trend line ɗin ba. To abu mai wuya ne gaskiya a yanzu wannan market ɗin ya ci gaba da tafiya sama. Duk wanda yake cikin wannan market ɗin ma bai fita ba, to sai ya fita. Amma ba wai it's not financial advice mutum ya fita, amma duba da analysis ɗin market ɗin ya nuna ma market ɗin ya riga ya kai strong resistance ne. Ya kai strong resistance. In muka duba da wannan ma resistance line ɗin, za mu ga muna da wani resistance a nan, muna da wani resistance a nan, ga wani resistance a nan, ga wani resistance a nan. To wuraren da kamar wuya market ɗin ya wuce wannan wuraren a wannan lokaci yanzu. Wannan analysis ɗin an riga an yi achieving ɗin shi na HBAR USDT. To ina yi muku fata alkhairi arewa. Ok, to shi ke da ba matsala.